Ya bata buhu, ta tafi da buhun nan. Tana shiga, ta shiga, ta shiga, ta shiga, ta shiga zura mai, sai ta ga wani gamsheka maciji. Wa subhanallah, kawai sai ta dawo waje.
A jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta SK Press TV, wadda take kawo muku shirye-shiryenta na nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. To a yau muna a cikin shirinmu na mu tattauna, wanda za mu tattauna akan a yanayin yaya soyayya ta cikin gida bayan an yi aure da kuma soyayya ta waje kafin a yi aure. Wanda a yau a masu kallon mu muna tare da babban baƙo, wato Abba Sa'ad. Abba Sa'ad, muna yi maka barka da zuwa.
Masha Allah.
Na'am, so masu kallo za su ce, to shi wannan shirin me ya ƙunsa? To za mu tattauna ne akan menene matsalar ko kuma a ina matsalar take, wanda za ku ga cewa yanayin yadda ake soyayya a waje, irin kowa ya yadda da kowa, an shaƙu, kowa zai ji in ba wannan ba zai iya rayuwa ba, amma kuma idan an shiga cikin gida sai abin ya canza. A ina matsalar take ko kuma menene yake asasa haka? Insha Allahu, Malam Abba Sa'ad, gare ka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Lallai wannan maudu'i maudu'i ne muhimmi gaskiya. Kuma da yawa wannan abin yana damun mutane. Wane irin damu? Za ka ga cewa matashi ko matashiya wacce ta fara fahimtar cewa ya rayuwa take, kuma har ta fahimci cewa tana so ta yi aure. Domin cewa shi aure cikar kamalar samartaka. Haka shi kuma ɗa namiji shi ma a wannan ƙadamin yake. So saboda haka za ka ga sun abun nan, wasu lokacin ma samari da 'yan mata ba ka ga ta ina suka je suka haɗa junansu ba. Kawai sai dai ka ga kawai sun bayyana suna soyayya.
Gaskiya ne, ana samun
Amma a inda gizo yake saƙar, za ka ga yarinya sun gamu da saurayi, baka san yaushe suka haɗu ba, baka san ta ina suka haɗu ba. Idan ma soyayya ce, duk da cewa ita soyayya dama haka take, kana iya ganin mutum yanzu akan hanya ma kawai ka ji kana son shi. Kuma daga alaƙa ta faru, ɗabi'u suka haɗu, ko bai yi abun nan, za ka ga kuma ta yi ƙarfi haka ana maganar yin aure. To amma babban matsala shine in an gina ta a waje, lokacin da aka gina ta a waje ba a sanin cewar baka san ma ta ina, ta yaya aka yi aka ginin ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu an gina ta yi ƙarfi, bayan ta yi ƙarfi kuma ta shiga ɓargo da jijiya da hanta da komai da komai, ba ka da wata damuwa da abin nan, har ma da a ce iyaye za su zo su ce dan me, ƙyale shi, samu wani, za ta fashe da kuka ta ce Allah.
To me yake haifar da haka?
To lallai abubuwa da yawa za su iya haifarwa.
To ko za a iya ɗan ba wa masu kallon mu abubuwan da suke
Yawwa, abubuwan da suke faruwa. A yanzu mun samu wani lokaci da ya zama duniya ta dunkule. Kana iya kallon al'adu daban-daban, kana iya kallon ɗabi'u daban-daban, kana iya samun ilimi ma ko da a cikin ɗaki kake. Yawwa, so bayan ka samu wannan abin, to za ka kalla ka ga cewa wannan wata ƙabila ce, suna da yanayin rayuwarsu, wannan kai ma, to sai ya zamana cewa yanzu kusan ɗabi'un kowace al'umma ta gwamu da ta kowace al'umma.
Kowacce haka.
To tunda ta yi wannan gwamuwar, dole ba za a rasa wasu abubuwa da ake tsintowa ake gwama su a cikin abin nan ba. A da a ƙasar Hausa abin da muka sani shine kawai ca za a yi, ke an baki wani, kai shiga can ɗakin an aura, za a ga wata mata an aura maka.
Na'am, to amma hakan baya da matsala a rayuwar auratayyar mu ta a Hausa?
Ba wani matsala da ake samu a lokacin nan, ko ba ta so tana iya yin haƙuri ne, saboda ba ta ja da iyayenta ba. Shi ma ko baya so haka zai haƙuri, sai dai aure na biyu iyaye da ka iyaye suna bar wa ɗa mutum ya zaɓi wacce yake so ya aura.
Yasa zai wahala ka ga ma mutum yana da mata ɗaya. Kaga ya auri ta farko, wannan shi ne wasu za a ce masa ma ladan noma, wata kuma za a ce a auren gata aka yi masa. Amma daga baya bayan ya zama ya iya duk abin da yake yi, sai ya je nemo wata matar a kansa, kuma ya je ya aure ta, su zauna kuma ta haifi masa yayan kuma. Amma dai ba za ka ga cewa zaɓin iyayen nan an bashe shi ba. Abu na biyu, sai ya zama da cewa ka ɗauko wasu ɗabi'u, su wasu al'ummatan ba haka suke ba, wasu ma ba musulmai ba ne ba, wasu kuma ba ma mu haɗa alaƙa ta gurin zamantakewa ba, watakila wasu 'yan Asia ne, wasu 'yan Europe ne, wasu kaza, wasu kaza. To sai ka ga ya ta zo ta gaya, ya gaya wa budurwarsa kalamai wanda kai kanka kana zaune za ka ji kamar da kai ake gaya wannan kalaman da an kwashe zuciyarka. To yanzu alhamdulillah ya kwaikwaya, ya rubuta a littafi, ya zo suna waya ya makale a gefe kawai yana zuba mata wannan zantuka. Ita gani take yi cewa hikimar ce da kwakwalwarsa. Sannan in lokaci
Bata san cewa ya ɗauko ni daga wasu ba yake
ya kwafo ba ne. So yanzu idan kuma ta zo ta zauna tana mu'amala da shi kuma ta gaba da gaba, zai zauna, zai kwantar da kai, zai yi duk abin da zai yi, wannan hikimarsa ce, hikimar abin da ya kwafo a fim, hikimar abin da ya karanto a cikin littafi, hikimar abin da ya gani a waya, duk zai zo ya dinga zuba mata.
Sai ta ga abin ba.
To ya ɗauka, ita za ta ɗauka cewa wannan gini ne mai tushe, alhali kuma tubali ne na toka. Har wani ma za ga yana hilata tunanin yarinya cewa wannan yarinyar wani irin ɗabi'a da character take buƙata. Eh, tana son mutum mai laushi, tana son mutum mai taushi, tana son mutum wanda baya saurin fushi. Sai ya canja kansa, ko da kwa shi zaki ne gurin dambe ko wani wuta ce shi gurin zafi, zai mai da kansa lif har sai ta gamsu cewa kanta.
Duk dan sabida ya samu karɓuwa a wajenta.
Yawwa. To bambanci shine lokacin da aka shiga gida aka yi aure, to fa yanzu halin kowa Zai bayyana.
zai bayyana.
Idan da za ta zo gurinka kana cewa ga na ƙofar gidanku, za ta ce to ina zuwa, sai ta yi minti 30 bata fito ba. Ta yi shiga, ta yi wanka, ta sa kaya masu kyau, ta yi kwalliya, ba za ka taɓa ganin ta a wargaje ba.
To amma ban tara hanzarinka ba, ai za ka ga ita ma a soyayyar farko da aka gino, ai za ka ga ana wata shakuwa, kai ka ce ma 'yan uwa da 'yan uwa ne.
Eh, shine ai wannan abin da nake gaya maka. Kullun kyallinta yake gani, baya ganin akasin haka. Kullun kyallinsa take gani, baya ganin akasin haka, ba ta ganin akasin haka. Kai ko waya za a yi, ana tashi ne a samu wani gurin da ya dace a yi waya.
Haka ne.
Wani ma za ka ga ba yana waya ba ne gurin da yake akwai hayaniya, zai waya ne a abin nan. Hasali idan kuma zai kira ta video call, zai tafi wani ɗakin wani abokin shi ko gidan wasu abokansa ko wani abin nan, sai ya zo ya abin nan, sai ya fara ɗauka yana abin nan. Wani kuma zai je wani gurin taro ne ma gefen waya, a gefen wata mota ƙatotuwa, sai ya ɗau, sai ya selfie, sai ya tura mata.
Kamar dai abin da ƙarya ta shigo ciki.
Ƙarya ce. Ƙarya ce. To saboda haka daga an gama wannan ana shiga gida, yau idan da za ta yi requesting wani abu a hannun shi cewa da Allah ka taimaka min da 10,000, to zai je ko da kai ko share kwata ne zai yi a bashi 10,000
Domin ya kawo mata, haka ne.
Ran da aka shiga gida, idan ta ce masa ta san samun shi yanzu, ta san rashin sa. Idan kazami ne shi ma, sanda yake zuwa gurin ta zai samu turare mai kyau fesa, amma da za a cire singiletin shi za a ganta dandan kuwa. Idan da a ce za a ce gajeren wandon za a ga wata ma ya tattare saboda rashin wanki, amma da yake a waje abin nan ne, shikenan. Kaga to amma yanzu an shiga gida, ta ga komai, ta ga komai, komai ya fito fili. To lokacin da yake jin cewa yanzu cin abincinta yana wuyansa, sanda suna waje yana wuyan iyayenta.
Yana wuyan iyayenta.
A shan abin da za ta sha, bukatunta, rashin lafiyarta, komai nata yanzu ya zo, don haka expensive sun karan masa.
Haka ne.
To yanzu sai ta zo kuma ta nemi irin wancan neman da take mai a waje.
Ta ce shi irin shi yanzu take so.
A mata.
Haka
To zai fito ya ce mata shi ba zai ba. To zai za ta fara in tana kira tana a bata kaza, a mata kaza, har zai fara jin takaicin ta dame shi da tambaya. To wannan takaicin ba zai iya ba shi dama ya zo ya dinga mata makalkalin zuciyata ba. Zancen magana a zo a ce ni ina son ka, ni kaza, ni kaza. Kai akwai wata wadda nake magana da ita, tana cewa ko kwalliya Kwalliya ɗin nan, ta yi kwalliya wanda da in ta fito ya dinga ce, "Ai sarauniya, gimbiya, sarautar mata," wace ce, yana mata kirari, tana jin ita kaman babu ita. Amma bayan da suka yi aure, kai ko kitso ta canza, ba ma ya gane ta canza kitso, ba ruwan shi.
To me yasa?
To bai rasa nasaba da wannan abin da nake faɗa maka ba. Ka gani ko?
Haka.
Amma da a ce tun a waje ne ya gina, ni mai zafi ne, ita ba ta son mai zafi, to ai haƙuri da Akwai wanda ita kuma in ba ka da zafi
Ya haƙura, gaskiya ne. Ba ta ma.
Akwai wata yarinya da aka zo aka babanta ya ce mata, ga wani an samu ki, za ki aure shi, kaza kaza. A waya ta ce wa baban nata, ka wannan da yake tafiya a wani salo salo. Ni baban nata yake gaya mu, ya ce sai ya fahimci ba ta san shi. Akwai wani mutumi ya taho, ina cikin shago, sai na gan shi ya yi abin da sai nake cewa, sai nake tsokanar wata yarinya da shi. Sai ta ce, ah, ta ce, kaga irin wancan, ba na son namiji irin wancan, saboda ya wani tsomare yana tafiya haka haka. Ce tana son tafiya namiji mai takawa.
To kuma da za a haɗa su yi aure sai a samu matsala?
Matsala ba kuma kuwa. Ai kwaman ta gan shi ya shigo gida a haka a hakan nan, ji za ta yi kamar an watsa mata ruwan zafi. Yau da a ce mutanenmu za mu koma cewa za mu dinga yin aure, idan za mu yi aure sai mu auri irin matar da muke so, ita ma na zama mijin da take so.
Da ba za a samu matsaloli.
Matsala. Kai akwai macen da ita idan ta kalli siranta irin ƙiran idanunka kawai za ta ce ita kawai sexy eyes shi take da buƙata. To ko da kai gurgu ne, in kana da wannan sexy eyes ɗin, ka gama da ita. Kuma akan ko da mai za ka yi mata, in dai tana tsoron kar ta rabu da wannan idanun da san wane ne ko ce ta nemo shi irin wannan, za ta yi haƙuri da kai.
Da take so.
Ka gani? To ballantana kana musulmi mai tarbiyya irin ta musulunci, addinin musulunci ba abin da ya ɓoye. Sai ka zo ka kyauta mu'amala. Ta wani malami da yake magana akan wannan fanni yana cewa in ka ji an zo an ce maka wai haƙƙin mata shine kaza kaza kaza, haƙƙin miji shine kaza kaza, ya ce an samu matsala.
To amma kuma a masu kallon mu za su ka ba su bayani akan za ga da dama in dai aka zo wajen ɗaurin aure ma sai an faɗi waɗannan kalmomi.
To
Da wuya ka ga aure.
tana iya yiwuwa shi wanda ya zo faɗa kalmar bai san me ake ba. Ai daga lokacin da aka ce ma'aurata an fara magana akan haƙƙi, to ai dole akwai matsala. Amma kai miji yi maƙura gurin kyautatawa, ita matar ta yi maƙura gurin kyautatawa, to za ka ga ana rigengeniya.
Gaskiya ne.
Yanzu in namiji ya zo, za ka ga mata da yawa suna sai ya yi umarni ya zo zai fita, kawai sai ka ga an kalle shi, sai ka ga an ce ka zo ka yi wani ƙesese da kai, sai ka ce wani abun nan kai komai sai an maka. Daidai lokacin da take wannan complaint din, wata na can ita kuma tana ce masa daga yayin wa ce, "A'a, tsaya, ni zan bara in je ne." Bara in je ne. In ka zo ka ci kai wani abu ba tare da tana nan ko ta yi maka ba, sai ta yi kuka. Saboda mai so take yi sai ta tabbatar cewa ta biya ka abin da kake mata.
Ƙure.
Ka gani?
To amma dai waɗannan matan ba kasafai aka samu yanzu ba.
Akwai suna nan da yawa. Kuma da bara ma in gaya maka, in maka ta mahaukaci, duka mata haka suke.
To me hujja ka na cewa da
Hujja ta guda ɗaya ce, shine shi rai kullum yana son mai kyauta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa jiblatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. An gina zuciya akan dukkan wanda ya kyautata mata. To in baka in dan maka digression, ka maka labarin wata matar ake kawo hikayarta. Ta je gurin wani malami, take cewa tana so ta yi wa mijinta, ta mallaki mijinta. Ha! Malamin ya ce, lallai kam ni nake da maganin mallaka. Ina son sai abin da na ga dama, sai abin da nake so. Shikenan sai ya ce mata to ya je ta je wani ya kwatanta mata cikin wani daji, ya ce akwai wani kogon rami, ya ce ta je wannan kogon rami. Za ta ga maciji, za ta ga wani abu. Kafin ya yi mata maganar maciji, ya ce dukkanin abin da ta gani kawai ta ɗauko shi.
Ya bata buhu, ta tafi da buhun nan. Tana shiga, ta shiga, ta shiga, ta shiga, ta shiga zura mai, sai ta ga wani gamsheka maciji. Wa subhanallah, kawai sai ta dawo wuce. Sai ta dawo, tana dawowa ta ce, "Malam, ai ba zan iya ba, wani maciji na gani ya fasa kai." Sai to, sai ce mata, "Za ki iya." Shikenan, sai ce mata, ta ce ya ɗauko ma abinci irin fulawa da ake ba maciji suna ci suna santa. Sai ya ɗauko ta, sai ya bata, sai ya ce, "In kin je, ki je can nesa daga wannan ramin ki ajiye ta, sai ki koma gefe ki zauna. Idan kika koma gefe kika zauna, sai ki jira har sai ya zo ya ci." Shikenan. To ta zauna, ya zo ya gana, yana ganin ta yana kin abin nan. Tai ta zama, tai ta zama, har ya zallabo, ya lallabo, ya lallabo, ya ci wannan abu, sai koma ci.
Koma.
Gobe ta zo, jibi ta zo, haka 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 haka. Sai yake gaya mata, ya ce, "In kika ajiye, nisan da kika kai ki kai wannan, nisan da kika kai ki kai wannan," har sai da ya zama na in ta zo sai ta ajiye. Kai, a kwana a tashi, sai da wannan mata ya zama da cewa macijin nan zai zo ya ci wannan abu. In ya ci wannan abu kuma zai zauna a yadda take har ta ɗauke shi ta yi wasa da shi. Wata rana tana cikin wasa da shi, kawai ta saka shi abu. To ta kawo malam. Malam ya ce, "Kai, amma da kin yi ƙoƙari." Sai ce, "Amma tambayar zan miki, shin wannan macijin menene ya ba shi damar yadda da ke abin nan Ki kyautatawa?"
Da ke har abin? Na'am.
Da ce, "To da za ki yi wa mijinki irin wannan kyautatawar, to da mijinki zai zama Wannan maciji.
kamar wannan maciji." Lallai wannan abin yayi.
Ka gani ko?
Eh.
To saboda haka lallai lallai inda a ce mata za mu zama haka, za su zama haka. Shi kuma wannan mijin ya kalli na rauninta, ya kalli yadda take har take zuwa tana yi masa irin wannan abu. Mace wata halitta ce mai matuƙar daraja. Allah bai yi wata halitta da take da ƙimar mace. Saboda haka yanzu da shi ma sai ya dinga kyautatawa, yana kyautatawa. Girma take bashi, kyautata mai take yi, shi ma sai ya dinga ɗauka. Har Bahaushe yana cewa shi fa girma, duk wanda ya zo ya baka shi, in ka karɓe shi duka ka saka a aljihu, shikenan.
Ka gama da shi.
To ka karɓe, gobe me zai zo ya baka?
Ba abin.
Amma yanzu ya zo ya baka girma, sai ka raba biyu, sai ka mai mai da rabi, Sai ka zuba rabi a gobe zai zo ya sake baka, sai ka sake raba biyu, sai ka sake mayan masa, sai ka abin nan, sai ka sake raba biyu, sai ka har kana ta haka, kana ta haka, ba zai taɓa rasa me zai baka ba.
Ka riƙe. Gaskiya.
Ran da ta zo ta tsuguna ta gaishe ka yau, gobe sai ka yi riga ta zuwa. Ba manzon Allah yana zuwa ba, shi yake zuwa kowane ɗakin matarsa, duk gidajen da shi ke leƙawa ya gaishe su. Har kisa Ummu Salama da take bashi zuma da kaza da kaza da ita, ai ba a ce mana cewa zuwa yayi zuwa ta kawo masa ba.
Kawo masa.
A zuciya aka yi zuwa yayi ɗakinta, sai aka ga ya daɗe. To kaga wannan abu ne muhimmi wanda da a ce mutane za su gane wannan bambancin,
To da duk ba a samu waɗannan matsaloli.
Ai da ba a samu matsala ba.
Na masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo da saurare, muna tare da Malam Abba Sa'ad a cikin shirinmu na Mu Tattauna, inda ya taɓo mana maudu'i akan menene matsalar da ke faruwa tsakanin soyayyar da ake gudanarwa a waje da kuma soyayyar da ake yi a cikin gida. Za mu ɗan ba malam hutu ya ɗan numfasa, ku dakace mu, za mu dawo insha Allah. Malam Abba Sa'ad, me za ka ce daga ƙarshe akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci? Yanzu dai kamar yadda kuka yi wa masu kallon mu bayani da sauraro ga abubuwan matsalolin da suke sa ana fuskantar irin waɗannan abubuwa. To menene hanyoyin da za a magance waɗannan abubuwa?
So gaskiya hanyar guda ɗaya ce.
Na.
Na farko, ya kamata iyaye A tashi neman ilimin yadda za a iya rainon 'ya'ya. Iyaye su fahimci cewa akwai wani haƙƙi a wuyansu wanda za su koya musu, ba wai su aurar da su ba ne ba, a'a, su koya musu ya ake zama. Sannan da zai zama da cewa duk sanda za a yi aure, za a yi zama da 'yan uwan amarya, iyayen amarya da iyayen ango, su zauna su tattauna. ‘Yarku tana da matsala iri, ‘yarmu tana da matsala iri kaza, tana da saurin fushi, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Su ma su ce ɗanmu yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza.
Gaskiya ne.
Da haka a kirawo su a ce, kaga wannan wacce kake kai, me ka fahimta da ita? Ni ke ma me kika fahimta da shi? Yaya zamantakewa ku za ta yi? Kina ganin kin ji kin gani? Eh, na ji na gani, shikenan. To kuma sai ya zama ana bin su gida. Musamman ita mace ana tambayar ta me yake faruwa.
Faruwa.
Yaya aka, ya kaza, ya kaza, ya kaza. To wannan ina tunanin ko dai daman yara tun suna tasowa ana nuna musu haka, ana nuna musu cewa ai mace mai rauni ce, mace abar tausayi ce, mace wacce za a sadaukar da kai akan ta ne, mace za a yi kaza. Shi kuma namiji ana nuna masa cewa shugabanki ne, ki kaza, shi kai ki tausaya masa, shi kuma ki bi ki girmama masa.
Masa biyayya.
To in har suka taso kowane gida ya zama 'ya'yan gidan a haka suke, to in suka yi suka ga ɗan wani za su ga haka.
Gaskiya ne.
Za su bi. Don haka wannan shine dai a takaicen takaicewa. Inda a ce jama'a za su abin nan, sannan kuma su ci gaba da addu'a, su ma kuma 'yan uwa ma'aurata su ƙoƙari su ga cewa suna kwatantawa, shikenan rayuwar al'ummar mu ta gyaru baki ɗaya.
Za a warware. To, masu kallon mu, a lokaci ya yi mana halinsa, a nan za mu gintsa wannan shiri na Mu Tattauna, wanda yau kamar yadda muka gaya muku baƙonmu a wannan shiri shine Malam Abba Sa'ad. Za mu mai da abun magana wajen shi ya yi sallama ga masu kallo da saurare. Malam Abba Sa'ad.
To masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sada mu a haɗuwa ta gaba.
Masha Allah. Muna godiya, Malam Abba Sa'ad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Audio Jungle.